Qultu fa haza hadisin, yace wannan hadisin muttafaqun ala sihhati, an yi ittifaqi akan ingancin wannan hadisi. Na'am. Annahu la yanbaghi, akan cewa bai kamata wa an ya takallama illa iza kana kalamun. Na'am. Fi Muwaɗɗa Imam Malik, a cikin littafin na Imam Malik, wa kitabu Tirmizi, da littafin na Imam Tirmizi, Ibn Majah, da kuma Ibn Majah. An Bilal bin Haris, daga Bilal dan Haris, na'am, Mazani radiyallahu ta'ala anhu, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yace hakika manzon Allah mai tsara mace Allah kala ya ce, inna rajulan la yatakallama bi kalamatin, hakika mutum zai yi zance da wani zance, mai warin lahi ta'ala, na daga yadda Allah, ma kana yazunna an ya balugu ma ya baligat, bai tsammanin zancen nan ya kai inda zai kaiwa. Ya katibu Allah ta'ala lahu biha rawanan, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta mashi yarda da wannan zancen ila yau mai liqahu, har ranar da zai haɗu da shi. Ma'ana lokacin da mutum zai yi wannan magana, shi bai ɗauki abun ibada ba, bai ɗauke shi zance na saduwa da Allah subhanahu wa ta'ala ba, yau ashe shi ne. To don haka nan sai ya zama sanadin saduwa ta da Allah Ubangiji tabaraka ta'ala. Wa inna rajulan la yatakallamu bi kalimatin min sahadillah, sannan kuma sau da yawa wani mutum yakan yi magana wadda take tana daga wato saba ma Allah, ma kana yazunna an yabalugu ma yabalug, amma ba ya tsammanin cewa wannan maganar ta kai inda bai yi zato ba. Ya katiba Allah ta'ala biha sahadahu, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta mashi azaba, fushin Allah, ila yawmil qiyamah, har zuwa ranar alkiyama. Qala Tirmidhi hadisan hasan, Imam Tirmidhi yace wannan hadisi hadisi ne mai kyau. Warwayna fi kitab Tirmidhi, haka na arwaito cikin kitab Tirmidhi wan Nisa'i, da Imam Nisa'i, Ibn Majah, da Ibn Majah, an Sufyan bin Abdullah, daga Sufyan dan Abdullah radiyallahu anhu, ya dala tabbata gare shi, kala yace, qultu ya Rasulullah, sai nace ya manzo Allah, haddasani bi amrin atasama bihi, sanar da ni wani abu wanda zan yi riko da shi. Kala sai ce, qul rabbi Allah summa istaqam, sai ce ka ce Allah subhanahu wataala shine ubangiji. Tsaya nan wurin. Ma'ana faɗar wannan kalma ya zama yanda aka faɗe ta da harshe, hakanan ta kama zuciya, hakanan gaɓaɓuwa za su yi aiki da ita. Ba a saɓanin wanda zai yi imani da Allah subhanahu wataala ce Allah shi kaɗai ne, sannan kuma ya koma yana wasu kame-kame daga baya. Qultu ya Rasulullah, ma akhafu ma yakhafu alayya? Ahaza bilisani nafsahu summa qala haza. Qala Tirmidhi, na'am, yace menene mahi abun tsoro wanda zan ji tsoro gare ni? Sai ya kama halshen shi yace mashi wannan shine abun tsoro. Kenan duk wata gaba da take jikin ɗan adam, halshe ya hita zama abun tsoro, don shine abun rubutawa, shine da shine za a faɗi a rubuta mai kyau, hakanan kuma da shine za a faɗi a rubuta mara kyau ɗin. Da hakanan kiyaye harshe wajibi ne musamman ga kowane musulmi. Ka faɗi maganar da za a rubuta, tun da an ce duk wanda ka faɗi za a rubuta, to ka faɗi wadda in aka rubuta idan ka ganta cikin littafinka ranka ba zai ɓaci ba, fuskarka ba za ta gintse ba. Masha Allah, barakallah. A gagoto, a gagoto yan uwa, a gagoto. Akwai aiki gida idan aka koma, don haka na ake bukata a gagoto ko a gabatar da ibadar da za a yi. Shikenan idan liman ya kare mana huɗu ba, kowa ya koma ga aikin shi. Na'am. Warawaina fi kitab Tirmizi, an rawaito a cikin littafin na Imam Tirmizi, annabi na Umar radiyallahu anhuma, daga ɗan mai dala tabbata gare shi, qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, yace manzon Allah mai tsira da amincin Allah ya ce, la tukasir kalama bi ghairi zikrillah, yace ka shedin ku kar mutum ya yawaita magana, kar ka yawaita magana in ba ambaton Allah bane. Kawai a zo a samu wuri a zamana a yi ta hira, a yi ta hira, A kwashe awa 2, 3 ana hira, amma ba magana Allah, ba magana Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ɗan uwa, mu ba kanmu magana. Kuna ji dai ga wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ruwayar wannan bawa Allah yake cewa: la takasiru kalama, kakku yawaita zance, kakku yawaita zance bi gairi zikrillah, in dai ba ambatan Allah ba ne. Maganan nan ta muhalli sahuwa ce, adadin rayuwarka an san ko kalma nawa ce za kai. To da haka nan kakka yarda su tafi ta wancan ɓangaren. Ka kiyaye kalmominka, maganganunka, motsawar harshenka yayi yawa cikin ambaton Allah. Fa inna akasaratul kalam bi ghairi zikrillah ta'ala, na'am, qaswatul liqalbi. Saboda yawan hira, yawan magana in dai ba ambaton Allah ba ne, a zauna ba karatu Alqur'ani, ba zikirin Allah, ba salatin Annabi, babu wani ainihin yabon wani shugaba, kawai dai magana ce, wannan ya faɗi tashi, wannan ya faɗi tashi. To malam ya ce wannan tana kawo bushewar zuciya, tana kawo ƙeƙashewar zuciya. Wa inna audan nasi wa abadan nasi min Allah ta'ala qalbul qasi. A mahi nisa wurin Allah subhanahu wa ta'ala ranar alkiyama, wanda ya kowa zama nesa ga Allah shine mai ƙeƙasassar zuciya. Mai ƙeƙasassar zuciya shine wanda duk zancen da an ka faɗi, musamman na lahira, ganin yake ƙarya ne, ba da gaske ba ne. Zuciya ta ba ta dukawa, idanu ne ba ya zub da hawaye saboda ana magana tausayi ko ana magana jinƙai ko ana magana azabar ranar alkiyama. Zuciya ta ba ta tankwasowa, balle hal idanu ne su sako da hawaye. Allah kiyaye. Warawaina, an rawaito, fihi, a cikin wannan littafin, aidan kuma, an Abi Hurairah radiyallahu ta'ala an, daga Abu Hurairah, qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah mai tsara wancan Allah ya ce, man waqahu Allah ta'ala sharru ma baina lihiyaihi wa sharru ma baina rijlaihi dakhala jannata. Yace wanda Allah subhanahu wataala ya tsirar da daga sharrin tsakanin gemayya ta da ƙawahu ne, to wannan zai shiga aljanna kai tsaye. Qala Tirmizi hadisan hasana. Imam Tirmizi ya ce wannan hadisi ne mai kyau. Abun nihi daga ainihin gemayyarka zuwa digadiginka shine ka kiyaye duk wata gaba taka, ka kiyaye idanuwanka daga kallon haramun, ka kiyaye kunnenka daga sauraron haramun, ka kiyaye harshenka daga faɗin haramun, sannan ka kiyaye hannuwanka daga taɓa abun da ya haramta, ka kiyaye farjinka da shigar da ya cikin haramun, ka kiyaye zuciyarka ma da tunano abun da bai dace ba, sannan a ƙarshe ka kiyaye ƙafafuwanka da takawa inda bai halatta ba. To shine ce wanda ya hakan ga, to Allah subhanahu wataala zai shigar da shi aljanna kai tsaye. Warawaina fihi, an rawaito a cikin shi, an Uqbata, daga Uqbata bin Amir dan Amir radiyallahu anhu, ya dala tabbata gare shi, kala ya ce, qultu ya Rasulullah, sai na ce ya manzan Allah, ma sharru ma baina lihiyai wa sharru ma baina rijlaini? Na'am, ma najatin? Sai ce menene abu tsira daga sharrin waɗannan? Qala amsiki alayka lisanaka, ya ce ka kame harshenka, ka kame harshenka. Ana cewa in magana zinare ce, to shiru ya kai matsayin lu'ulu'i. Shi ko dan ana sai da ainihin zinare miliyan 1, to shi lu'ulu'i guda miliyan 10 yake. To in magana ta kai tsadar zinare, to shi ko shiru daidai yake da tsadar lu'ulu'i. Da haka nan kame harshenka, yana cewa man sakata naja, wanda ya shiru ya tsira. Ko yanzu cikin jama'a an ka zo ana kacce na ce, aka faɗo wata magana wadda bata dace ba, abin Allah kiyaye, aka sa hukuma duk ta yayo ku, an ka zo da ku, an ka gurfanar da ku, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza. In dai mai hukuncin mai adalci ne, aka ce a shi wane shiru yake, bai ce komi ba, a ce ya tashi ya taya ta. Da haka ne aka ce man sakata naja. Da aka ce amsik alaika lisanaka, ka kame harshenka, wal yas'aka baituka, sannan kuma gidanka shi ishe ka. In ba kiranka an kai wa dan uwa, in ba gayyato ka an kai ba, in ba makaranta za ka ba, in ba ziyarar malam za ka ba, in ba sada zumunta za ka ba, ka yi zaman ka gidanka. Gidanka ya ishe ka, harshenka ka kame shi, kuma gidanka ya ishe ka. To wannan shine tsira, shine hanyar tsira. Mutum ne ya tambayi manzon Allah ce ina hanyar tsira take? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi amsiki alaika lisanaka, Ka kame halshenka shine hanyar tsira. Wa yasa'aka baituka, kuma gidanka ishe ka. Wabki ala khadi'atika, kuma ka tsaya ka tuna kurakuran da ka yi. Ka yi kuskure, ka saba ma 'yan uwa, ka saba ma Allah, ka ƙin farilla balle sunna, sai ka tuna da wannan kuma abin ya wuce fa, ba dawowa lokacin za shi ba. Da haka sai ka tuna, ka yi kuka, ka yi kuka, ka yi ta istighfari. Wannan shine. Qala Tirmizi, Imam Tirmizi ya ce hadisun hasanun, ya ce hadisi ne mai kyau. Masha Allah, barakallah. A gaugauto 'yan uwa, a yau kusa lokaci yayi, insha Allah rabbi liman yana zuwa. Sannan kuma idan liman ya zo, a kame, a tsaya, a saurari abin da ake faɗi, a bi liman da kyakkyawan niyya. Idan aka ƙare sallah kuma, da kowa zai tsaya inda yake, sautin lasfikan na har cikin gari yana kaiwa. Kenan za mu ji abin da ake faɗi ba tare da hayaniya ko kwaramniya ba. Za ana addu'o'i kuma mu sanya namu addu'o'i a cikinsu, mu sanya namu addu'o'i a cikin addu'o'in da liman yake. Nan wurin karɓar addu'a ne, nan wurin karɓar addu'a ne, wurin ainihin yahiya ne, wurin neman gafara ne wurin Allah subhanahu wataala, kuma wurin neman biyan buƙatocinmu ne na duniya lahira. Da haka nan sai mu tsarkake zukatunmu, mu kyautata niyya, mu kasance tare da ainihin liman yana faɗi muna amin har lokacin da aka ƙare. Allah taimake mu. Wa rawaina fihi, an rawaito a cikin wannan littafin kuma, an Abi Sa'id al-Khudri, daga Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu, ya dala tabbata gare shi, anin Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah mai tsira da amincin Allah, qala: iza asbaha ibnu Adam fa inna a'da'a kullaha tukaffiru lisana taqulu. Wato idan ɗan Adam ya wayi gari, idan ɗan Adam ya wayi gari, ya ce idan ɗan Adam ya wayi gari, halshen shi wato tana kai ƙara ga sauran, wato ga sauran ainihin gaɓaɓuwa, tana kai ƙara, tana kai kuka, ai tashtaki ilaihi, tana kuka ya zuwa ita wannan gaba wadda muka ce ita ce babba, tana ta: ittaqillaha fina, ka ji tsoron Allah a cikin mu, fa inna ma nahanu minka, mu ɗin nan fa daga gare ka ne. Fa in istaqamta istaqamna, idan ka tsayu mun tsayu, wa in a'wajta a'wajna, idan ka karkace mun karkace. Mun ji fa 'yan uwa, a kiyaye harshe. Kullum sai gaɓaɓuwa sun kai ƙara wurin shi, sun ja kunnen shi, sun ja hankalin shi, ce to ka kiyaye fa, ittaqillaha fina, ka ji tsoron Allah cikin sha'anin mu fa. In fa mun ka karkace mun ka halaka, to kai ne, in kuma mun ka daidaita, da gare ka ne. Da haka nan kiyaye harshe shine wajibi. Wa rawaina fi kitabit Tirmizi, an rawaito a cikin littafin na Imam Tirmizi, Ibn Majah da Ibn Majah, an Ummi Habibata, daga Ummi Habibata radiyallahu ta'ala anha, yadda Allah tabbata gare ta, anin Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah mai tsira da amincin Allah, qala, ya ce: kullu kalami ibn Adam alaihi, dukkan zancen ɗan Adam ha nashi ne, lahu, nashi ne, illa amran bil ma'ruf, sai horo da alkhairi, wa nahyi anil munkar, sai kuma hani da ainihin abun ki. Wannan su ne aikin Allah subhanahu wataala. Horo da alkhairi, ka ja mutane zuwa ga aikata aiki na alkhairi, sannan kuma ka riƙa hani daga mummunan aiki har in ka gani. Kamar yadda kullum malamai suna karanta wannan hadisi akan cewa wanda ya ga abun ki daga cikin ku ya kauda shi ta ɓangare uku har in zai iya, ko dai ya sa harshen shi, ma'ana ya yi wa'azi, ya hana, ya ce ba kyau a bari, ko kuma in sai an kai an buga, to shi kenan sai a sa doka sai ta yi aikinta. Idan kuma dukkan wannan ta gagara, to na ƙarshen shi ne aka ce ka ƙi abin da zuciyarka, ka ƙi abin da zuciyarka shine mafi raunin imani. Aw zikrallah ta'ala, ko kuma ambata Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan su ne guda uku ɗin, illa amr bil ma'rufin, sai horo da alheri, wa nahyi anil munkar, da hani daga abun ki, aw zikrallah ta'ala, sai ambata Allah subhanahu wa ta'ala kuma. Wa rawaina fi kitab Tirmizi an Mu'azu radiyallahu ta'ala anhu, yadda Allah tabbata gare shi, kala ya ce: qultu ya Rasulullah, Mu'azu ya ce sai nace ya manzon Allah, akhbirni, ka ba mu labari, bi amalin yudkhiluni aljanna, ka ba labarin aikin da zai shigar da ni aljanna kai tsaye.
Wa yuba'idani minan nar, ya nisantar da ni daga wuta. Wannan duk shine muke fafatakas biɗa, abin da zai nisantar da mu daga wuta ya kusantar da mu ga aljanna shine muke biɗa. Na'am. Ƙala, sai ce laqad sa'alta an aziman, sai ce lalle ka tambayi abu mai girma, abu ne mai girma. Wa innahu, cewa shi la yasiru ala man yassarahu Allah, amma abu ne mai sauƙi wurin wanda Allah subhanahu wataala ya sauƙi ma, wurin wanda Allah subhanahu wataala ya sauƙi ma. Kalma ce mai sauƙi wadda za ta nisantar da kai daga wuta ta kusantar da kai ga ainihin aljanna. Na'am. Ta'budallaha la tushrika bihi shay'an, shine ka bauta ma Allah shi kadai, wala tushrika bihi shay'an, kakka saba mashi, ma'ana kakka gama Allah da kowa wurin ibada. Ka bauta ma Allah shi kadai, ka ji hanyar shiga aljanna, nisanta wuta. Wa tuqimus salata, sannan kuma ka ba da sallah a lokacinta, ka ba da sallah, ka tambaya a faɗa maka, ba irin sallar da muke yi ba babu tambaya. Ɗan uwa, mu riƙa tambaya akan al'amarin addini. Addini ba yayi sai da tambaya, sai an tambaya. Da haka nan mu ci gaba da tambaya. Allah subhanahu wataala ya gaya manzo Allah ya ce ku tambayi ma'abuta sani, ku tambayi ma'abuta sani in ku har ba ku sani ba. Da haka nan dukkan wani abu da Allah subhanahu wataala ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya isa, ya cika, ba ce ya nemi ƙari ba sai ilimi. Dan saboda mi? Dan saboda da shi ne ake gyaran ibada, da shi ne ake gyaran ibada. Wa tuqimus salata, sai tsaye da sallah, wa tutu zakata, sai ba da zakka, ya ce wa tusumu ramadana, sai azumin wata Ramadan, wa tahajju baitallah, sannan kuma ziyarar ɗakin Allah subhanahu wataala in har an samu iko. To waɗannan su ne an ka gaya ma wannan bawan Allah da ya tambaya akan cewa a faɗa mai aikin da zai kusantar da shi aljanna, ya nisantar da shi daga wuta. Shine an ka ce wato ka kakka gama Allah da wani, ma'ana kar kai shirka, sannan ka tsaye da sallah, ka ba da zakka, ka yi azumin wata Ramadana, sannan ka ziyarci ɗakin Allah in akwai dama. Sun maƙala ala adulluka ala abwabil khairi, sai ya ce kuma to ba zan faɗa maka ba abin da baka tambaya da shi ba, ba zan faɗa maka ba ƙohohin alkhairi. Shine ya ce as-sawmu junnatun, shi azumi garkuwa ne. Duk sanda za ka yi azumi to ka yi shamaki tsakaninka da wuta. Duk sanda za ka yi azumi, in ka yi azumi miliyan 1 to akwai katanga miliyan 1 tsakaninka da wuta. Wasadaqatu, in dai ka yi mai kyau ba, a tambaya a sani a aikata, shine ake cewa ibada. Kar ka yi akan kawai wato hasashe. A wata na wasadaqatu tadfi'ul hadi'atin, ita ko sadaka tana buce kurakurai, tana sa a shahe kurakurai, kama yudfi'ul ma'un nara, kamar yadda in an ka zuba ruwa ga wuta wato tana macewa, to haka nan ne in ana yin sadaka kurakurai ana shahe su. Wassalatu rajulun fi jawfil layli, sannan sadaka bawan Allah a cikin duhun dare. Na'am. Summa tala, sannan aka karanta tatajafa junubuhum anil madaji'i, sannan an kayo bayanin waɗannan bayin Allah waɗanda ainihin a sassan jikinsu suke nisanta daga wurin kwana. Ya amaluna har zuwa ya amaluna, har zuwa inda aka ce wato suna aikata abin da aka umarce su. Summa ƙala, sannan ce akhbirni bi ra'sil amri. To a gaugauto, liman ya iso, a gaugauto. A gaugauto, a gaugauto, a gaugauto, mutane suna ga rana. A gaugauto, an ce ɗaukar liman. Na'am. Summa ƙala, sannan ya ce ukhbiruka, ala ukhbiruka, bana baka labari ba, bi ra'sil amri, ga wanda yake cikin al'amari shine kai. Ka san ko cikin dukkan abu, kowane abu ne an ka ce ba shi da kai, to shi kenan wannan ba magana ce ko. Wa amudihi, da kuma ginshiki ne, wa zirwati sanami, sannan kuma da ainihin wato jijiyoyin shi. Qultu bala, sai na ce eh ya Rasulullah, a gaya mana. Qala ra'sul amri islam, ya ce shi al'amari dukkan shi, dukkan kowane al'amari ya zama musulunci. Musulunci shine kan gaba.
Ko yanzu da an tambaya, ko shugaba an ka naɗa mana, ko ina ne, ko ba ruwanmu da shi, an ka ce musulmi ne, sai mu ji daɗi ko? Sai mu ji daɗi. Ko na Amerika ne, ko na Jamus ne, da an ce an naɗa musulmi, ba fa zai baka komi ba. Yalla ƙura ta ba za ta kawo wannan ƙasar ku ba, amma sai kai ta jin daɗi. Saboda shi musulunci ɗan uwa ne na kowa ne. Da an ce musulmi, to duk duniyar nan iya, wato kai kowa yana da haƙƙi gare, kuma kana da haƙƙi da shi. Wa amuduhu, ginshiƙin al'amari kuma as-salatu, shine sallah. Idan babu sallah, to babu fandaso cikin addini. In babu sallah, kamar gini ne babu fandaso. Ka san ka da ruwa da iska duka ba wanda zai bari ne in har ya zo. Wa zirwatuhu sanamil jihad, abin da ajiyoyin shi kuma shine tsaye da jihadi, jihadin fi sabilillah. Jihadi kamar yadda malamai suka ce, in jihadi na takobi ya wuce, sai na harshe, shine kiran jama'a zuwa ga aikin Allah subhanahu wa ta'ala, shine babban jihadi, musamman ma wannan lokacin namu. Amma kar ya zama cikin jihadin nan ana jihadi kana fasadi, ana jihadi kai kana fasadi, ana shiryar da mutane akan hanya, kai kana kautar da mutane akan hanya. Wannan akwai matsala. Dan ana ce man dalla ala khairi ka fa'iluhu, ko wanda duk ya shiryar da mutane akan hanya ta alkhairi, to kamar shi aikata alkhairi. Amma idan ya zama kai naka jihadi na ɓadda mutane, na raba su da ainihin hanyar Allah, hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk abin da an ka kawo ka ce karkatacce ne, kai kuma ba kawo naka miƙaƙƙen ba, to wannan shine ake cewa fasadi, ba jihadi ba. Allah ya kiyaye. Summa qala, sannan ya ce: ala ukhbirukum, bana ba ku labari ba, bi malaki zalika kullahu, dukkan waɗannan ba na ba ku labari ba ga wanda a shugabansu? Dai an kai tattara ka ce ga wannan, ga wannan, ai a ce ga shugaba ko majalisar koli kenan. Koli ta bala ya Rasulullah, sai suka ce: ya manzo Allah, faɗa mana abin da an majalisar koli na jiki. Fa haza lisanuhu, sai manzo Allah ya kama harshe nai. Summa qala, sai nace: kuffa alaika haza, ka kama wannan. Wannan shine majalisar koli na gangan jiki duka, da harshe ne yake motsawa, ya kada ya kada a ɗarme mutum, amma ya ɗarmin rai da rai. Kuma da shi ne ake cewa tahiyarka ba ka da laifi ko? Duka wannan aikin harshe ne. Ya Rasulullah, wa inna, na'am, wa inna lamu'akhazna bima natakallamu. Sai ce: ya Rasulullah, yau in na riƙe harshe na, da menene za ni yin magana? Bai san kwatancewa. Fa qala, sai ya ce: Sakilatka ummuka, ya ce, amma kai inda ma barinka aka yi da yahi, saboda an haihi dolo, da ma ba haihuwa ka aka yi wa kai, saboda baka gane komi. Wa hal yakubbun nasu, sannan an ka gwada mai cewa akwai abin da zai kiho mutane alan nari, cikin wuta, ala wujuhihim, bisa ga huskokinsu, illa hasa'id alsinatihim, abin da ya wuce wato girbe-girbe halussansu, shine za a ce wane ma ya ce kaza. To alhamdulillah, masha Allah, barakallah. Allah ya taimake mu da taimakon shi, albarka na Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Madalla.
Ba ku ɗan ja shi
Ya.
Ya ba da.
Zai ba da duka, amma dai ba irin yadda ake so, in dai ba nan.
Sai dai in ko baya baya za ku ƙara mai shi.
Ai matsalar da ba mu da microphone na Bluetooth. Inda muna da microphone na Bluetooth, ai da sai mu kai shi nesa. Zai ɗauka ko?
A daidaita sahu.
Zuwa ga yadda ya ba da.
To a kyautata niyya.
Yayi.
Nawaitu salata Idil Adha sunnatan iqtida'an bil imami. Na ɗaura aniyar sallar idin layya ina mai koyi da liman, sunna. Allahu Akbar. Allahu الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. آمين. الله أكبر. ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. آمين. الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Maida, maida.
Wagga na iya riƙe ta.
Khalifa, Khalifa, kuma can gefe. Zata.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم تسليما. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا. Allah mafi girman kowa, mai girman da babu kamata yi. Alhamdulillahi kasiran, godiya mai waica ta tabbata ga Allah. Fa subhanallah bukratan wa asilan. Tsarki ya tabbata ga Allah safiya da maraice. Alladhi khalaqa al-khalqa li ibadatihi wa hafizahum, wanda shi ne ya halicci halitta dan su bauta masa, kuma shi ke kiyaye halittar nan. Wa razaqahum wa ja'ala bani Adam fi dunya, ya sanya, ya arzita su, ya sanya bani Adam a duniya, nan ne mazaunansu. Hatta jarraba af'alahum, dan ya jarabci ayyukansu. Fa ballagal wa'du, haka suke cikin duniya, wanda ya aiki na gari ya ci jarrabawa, wanda ya sa algushi a cikin harka tai kuma ya saraya. Har dai wa'adi ya zo, kwanuka su ƙare, wanqada arzaqahum, arzikansu ya ainihin yanke. Fa ya'khudhu malakul mauti, sai mala'ikan mutuwa ya anshi rayuwa. Fayartahiluna min ad-dunya ila quburihim, za su yi ɗaure kayansu daga duniya, a tashi daga duniya a nufi kaburra, a shiga cikin kaburra. Fa yakununa tahta luhudi, za su zamo ƙarƙashin can cikin lungun nan, fi akfanihim, a cikin likafanninsu. Fa ya'kulu turaba, sai ka ga ainihin ƙasa ta canye fatarsu, wa dudu, tsutsa tana cin namansu, wa izamuhum, ƙasusuwansu duka tsutsa za ta ci. Wa yatihim munkarun wa nakirun, ana nan aka rufe, sai Munkaran da Nakirun su zo matambaya ne, suna tambayan mutum, man rabbuka wa ma nabiyuka wa ma dinuka, har da ƙarshen mas'ala. Wanda ya ansa ya tsira, wanda bai samu ansawa ba, shikenan ya halaka. Wa in kanu mu'minina, in kai mumini ne ka ba da ansa, ka faɗa masa rabbuna Allah ta'ala, Muhammadu nabiyyi, har ƙarshen mas'alar.
Fa yansarifani anhum, sai su tafi su bakka, su ce maka nam naumatul arusi, kwanta ta barci irin barcin ango wanda ba a so a tada shi. Wa in kanu munafiqina, in ku munafiki ne, ya ga zan munafikai ne, sai ya ce ban sani ba. Komai sanin Allah shi, komai ilimin shi, inda munafiki ne, Allah ba zai ba shi dama a wasu tambayoyin nan ba. Sai yana cewa bai sani ba. Wa yu'azzibanihim, ana mai azaba. Wa yu'aqibanihim, ana mai azaba ne bil zunubihim, saboda zunubansa. Yawmal qiyamati, ranar hatta ran yawmal qiyamati, har ranar tashin kiyama ya zo, haka yake sha azaba cikin kabarinsa. Allah ya kiyashe mu. Yuhsharuna ma'al baha'im wal wahish wal wuhushi, za a tada munafikai tare da dabbobi na gida da na daji. Yanzuruna ala auratihim, kowa da kowa ma za a tada daga taron daga cikin kaburra zuwa taron mahshar, ba sutura, babu komi, kowa na kallo al'aurar kowa. Yawma tashhadu alaihim alsinatuhum, rana ce wadda harshe ne zai shaidar abin da aka faɗa da shi, ba kai ba ne za ka faɗa. Harshen ka ne zai ce ni dai an ce kaza da ni, an ce kaza da ni. Wa aydihim, hannuwa za su haɗa abin da aka riƙa da su da abin da aka ɗauka da su wanda ba naka ba, da wanda abin da aka aikata da su da ba da Allah ba. Wa arjuluhum, kafa za ta ce ni an taka, an je da ni guri kaza, an shirya munafuci, an shirya sabon Allah. Bima kanu ya'maluna, kai duk abin da ka aikata, harshenka da hannuwanka da ƙafafuwanka za su yi shaidu. Allahu akbar, Allah mafi girma. Allahu akbar, Allah mafi girma. Allahu akbar kabira, Allah mai girman girmamawa. Walhamdulillah kasiran, godiya dai mai wata ta tabbata ga Allah. Wa subhanallah bukratan wa asilan, tsarki ya tabbata ga Allah safiya da marece. Ayyuhan nas, ya ku mutane, usikum ya ibadallah wa nafsi bi taqwallahi azim. Annabi yake mana wasici, ya ce yana mana wasici da mu ji tsoron Allah. Annabi ya ce har ni kan kaina ma ina ma kaina wasici da mu ji tsoron Allah. Wa uhazzirukum yawma, ina tsawatar da ku da wata rana mai zuwa, walakal mizanu, wanda za a kafa mizani, a aza mizani, fatuwazzinu hasanatikum, a auna dukkan ayyukan ku na lada, wa tuwazzinu sayyi'atikum, a auna dukkan ayyukan ku na zunubai, wa nusiba sirada, kuma za a kafa siradi ala harfi jahannam, bisa wutar jahannama. Fa yajuzul mu'minuna, dukkanin mu'mini zai wuce, ma'an nabiyina, tare da annabawa, wa siddiqina, da siddiqai, wa shuhada'i, da shahidai, wa salihina, da salihan bayan Allah. Wa hasuna ulaika rafiqan, ai wannan abuta ta yi kyawu.